أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم. Yan uwa masu kallon mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa TikTok. A wai wani aka ce wani kiran ya fi wani. Allah subhanahu wata'ala, ga mu a haraminka, za mu fara wani aiki akan wasu bayinka wanda su kuma iyakacin buƙatar su shine a duk lokacin da wani bawa ya samu wani abu wanda zai taimaka ma kanshi, su kuma su zo su bi ta hikimomi da tsafi da damfara da 419 su ƙwace musu, musamman bayan Allah da suke tasowa daga ƙasashen duniya suke zuwa nan Saudiya. Suna da ejoji mata da maza da su ake haɗa baki idan suka ga mutum ya shiga wani hali na ƙaƙanikayi, ya shiga wani hali na ni'yasu, ko ana bin shi bashi, ko wasu abubuwa sun ma mutum turnuƙu, sai a amfani da wannan dama sai a ce za a taimaka mishi, sai a haɗa shi da waɗannan bayan Allah su cuce shi, su kuma mai mummunan asirin da hankalin shi zai kauce, kamar yadda kuka san 'yan damfara suna yi. To Allah, muna neman taimakonka don tsarkin sunayenka, ga mu a haraminka. Duk wani bawan Allah da yake 419 da kuma ejojinsu da suke taimaka musu wajen cutar al'umma, Allah, ga azumi a bakinmu, muna tawassuli da wannan azumi da kuma haramin da muke ciki, za mu fara aiki a wannan ɓangare. Dan na zo na samu maganan wai 'yan aiki yanzu ya wuce wannan, yanzu maganar 'yan damfara ne wanda suke cutan mutane, kuma da 'yan aikin nan ɗin da suke da su ake haɗa baki ake damfarar waɗannan. Yanzu mun samu wani kes babba wanda an cuci wata baiwa Allah sama da jaka a wani miliyan 5 ne da wani abu. Kuma su waɗanda suka haɗa ta da su, muna da sunayensu, muna da lambobinsu, muna da hotunansu. Shi macucin, ko kuma mu ce matsafin ɗan damfarar, shi ma muna da lambobin shi, muna da hoton shi, ɗan Ghana ne. To yanzu za mu fara dira ne a kan su ejojin, za mu fito mu bayyana sunayensu, mu bayyana hotunansu ga duniya domin a gansu kuma a ɗauki mataki a kansu. Kuma muna nan mu ma za mu ɗauki mataki na hukuma a kansu. Saboda haka ku biyo mu, mun fara bankaɗo waɗannan bayan Allah kenan waɗanda ba su da wani aiki a wannan ƙasa ta Saudiya. Suna nan a Makka, suna nan a Jidda, suna nan a Riyadh. Ba abin da suke yi sai su haɗa baki da 'yan 419 ai ta cutan mutane a wannan ƙasa ta Saudiya. Ku biyo mu, idan muka bi da su ta hanya ta lalama, dan za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, mu kira su, mu magana da su. Wallahi al'azim in ba su ba, muna nan a VOA, muna nan a BBC, muna nan a Tilawa TV, za mu fito da su ƙararra duniya ta gansu domin a tona musu asirin abin da suke yi. Ku biyo mu domin ci gaba da wannan rahoto. Wannan mun yi du'a'i ne, mun nemi tawassuli da Allah subhanahu wataala a ɗakin shi mai tsarki, a harami muke wannan, kuma Allah muke roƙo ya ba mu dacewa akan waɗannan matsiyata waɗanda mata ne mafi yawancinsu, suna nan a cikin Saudiya. Kuma yanzu haka bidiyon nan da zan saki, sun sani, sun san aikinsu. Wallahi al'azim da sai mun fito da hotunansu da sunayensu da lambobinsu, amma za mu bi su ta lalama. Idan sun bi an sulhunta, shikenan, ba wanda yake so ya tona ma wani asiri. Shi yasa aka ce waɗannan Saudiya, wannan mutanen da suke zuwa Saudiya, kar ku yi jam'u ku ce duk mutanen banza ne ko kaza kaza. Akwai mutanen banzan, akwai wanda mutanen banzan sun fi ma wuce mutanen banza, sannan kuma akwai mutanen kirki masu neman halak ɗinsu, masu cin, masu neman abin da za su famu kansu asiri. Ku biyo mu a cikin wato a shiri na gaba akan wannan matsala.